An cafke mamallakin ginin benen nan da ya rubto akan mutane a unguwar Kuntau a jihar Kano ya kashe su bisa zargin yin aiki da kayan aiki marasa inganci, wanda kuma da bincike ya yi nisa aka gano cewar bai samu sahalewar gwamnati ba na gudanar da wannan aiki ba. Rahotanni sun tabbatar da cewar mamallakin benen nan mai hawa uku da ake ginawa a unguwar Kuntau da ke karamar hukumar Gwale a jihar Kano, wanda ya rubto a ranar Juma'a da ta gabata ɗinnan kuma ya danne mutane da dama, wanda wasu daga ciki suka mutu, yanzu haka ya shiga hannun rundunar 'yan sandan jihar Kano. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ne ya tabbatar da kama mutumin, wanda ya bayyana cewar yana hannunsu yanzu haka domin gudanar da bincike kan wancan al'amari da ya faru. Duba da cewar shi ne mamallakin wannan gini, wato benen da ya rubto akan waɗannan mutane. Ta cikin sanarwar da kakakin rundunar 'yan sanda ya fitar a jiya Asabar 27 ga watan 4 na shekarar 2024, sanarwar ta ƙara da cewar yanzu haka a bincikensu da suka fara gudanarwa sun gano cewar an gudanar da wannan gini da ake ɗora bene a kansa an yi aiki da mabambantan kayan aiki marasa inganci a wannan wuri. Kazalika, a binciken da suke ci gaba da gudanarwa sun gano cewar mamallakin ginin bai samu sahalewar gwamnatin jihar Kano ba na gudanar da wannan gini. Da haka zuwa yanzu suna ci gaba da gudanar da bincike a kai domin faɗaɗawa don ƙara samun wasu abubuwan da ake zargi a ciki. Ya kuma ƙara da bayyana cewar da zarar an kammala bincike da laifukan da duka aka same shi, za a gurfanar da shi a gaban kotu. Idan za ku iya tunawa dai, mun kawo muku labarin da safiyar ranar Juma'a, wato 26 ga watan 4 na shekarar 2024. Mun kawo muku labarin yadda wani sabon ginin bene da ake ginawa a unguwar Kuntau da ke a jihar Kano ya rubto akan masu aikin gudanar da ginin daidai lokacin da suka hau sama suna ban ruwa da safiyar ranar Juma'a. Wanda kuma ya danne mutane da a farko aka yi raɗe raɗin akalla sun doshi sama da mutum 10. Inda zuwa yanzu haka hukumar kashe gobara ta jihar Kano, ta bakin mai magana da yawunta, wato Saminu Abdullahi, ya tabbatar da cewar mutanen da aka kwakulo mutum biyar ne, kuma su ne wanda wannan gini ya rufe, inda aka garzaya da su zuwa asibiti bayan an ciro su ba sa cikin hayyacinsu. Bayan zuwa asibiti ne kuma aka tabbatar da mutuwar mutane ɗaya har guda uku a ciki, biyu kuma daga ciki suke ci gaba da karɓar kulawar jami'an lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.